Harkar tsaro ba, wannan kan gata nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya daɗa kwantar mana, ana ta samun sauƙi kaɗan kaɗan kaɗan, wasu wurin kuma abin yana ƙaruwa. Allah ya daɗa ba mu nasara. Shine tsadar rayuwa, tsada tsada jama'a, alghala, abubuwa tashi suke yi fiye da yadda kake tsammani, kuma ba bayani, kuma ba sababi, ko ba rashin sanin sababin kai tsaye da ma talaka zai ji hankalinsa ya kwanta. Daga ina ne matsalolin? Daga gare mu ne? Daga 'yan kasuwa ne? Daga gwamnati ne? A'a, ya aka yi? Ko fushi Allah ya yi da mu ne waɗannan abubuwan suke faruwa? Abu na farko dai, wannan mushkila ta rashin mai da ake ta fama, wallahi sai mun yi addu'a. Kun ga azumi muke fuskanta, masana suna faɗa cewa Allah ya sauwaƙe, labarin bai da daɗi, sai abin da aka gani. Insha Allah za mu ga alheri, insha Allah mu kawai mu alheri za mu gani. To amma hanyar gyaran, mahukunta don Allah su yi ƙoƙari su taƙaice wannan masifa inda zai iya yiwuwa a gyara wannan bala'in tsadar mai. Wasu suna faɗa cewa wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine da waye-waye da sauransu ya taimaka. Wannan wasu suke faɗa, ba da ilimi a kai. Amma in har ya taimaka wajen samar da wannan bala'in, to ya kamata mu haɗu mu yi addu'a kenan, Allah ba da zaman lafiya. Ƙwarai kuwa, kenan yaƙin wata ƙasa da wata ƙasa da bai shafe mu kai tsaye ba, to ya shafi mu'amalar mu ta rayuwa. Abinci ana ta speculating cewa zai yi tsada. Ba mu so mu ji wannan magana wallahi, wai daga nan lokaci kaza zai yi kaza, ba masu. Mun fi so a rinka gaya mana daga nan zuwa lokaci kaza zai karye, zai sauka. Yanzu ku duba gas a ƙasar nan ko a garin nan, nawa ake sai da gas shekaran jiya? Lita ɗaya. Amma yau a garin nan ana sai da gas ya kai ₦700, wani gurin ma ya haura. Gas ɗin nan malam, duk kayan da za a ɗauko maka a Lagos ko Ibadan ko ina, motar da za ta kawo maka kaya mai shan gas ne. Kaga tsadar gas kadai ya isa ya jefa mu cikin kunci da bala'i. Kanta da za ta ɗauko kaya daga tasha ta kawo kasuwa sai ta ninka kuɗi. Tifa da za ta ɗauki kayan gini, yashi, ta kai guri, bulo, gas ne. Majoratin rayuwar wasu na gana ai ba damuwa saboda ƙananan motoci, fetur kaza kaza kaza. To tsadar gas ɗin, bala'in da zai jawo wani lokacin ya fi ma tsadar fetur ɗin. Kana magana sai a ce gas ya yi kuɗi, ya za ka yi? Ko kamfani bai ƙara kuɗi ba, to kuɗin mota zai ƙara. Sannan kuma majoratin kamfanoni da suke production da injunan gas suke amfani. Yanzu ya kamata mu shiru mu zuba ido mu ƙyale gas ne ya ta tafiya sai ya kai 1000? A tsayar da shi. In ba haka ba za a shiga matsi. Shiga matsin da kuncin shi ke kawo rashin zaman lafiya, shi ke kawo sace-sace, shi ke kawo ta'addanci, shi ke kawo zubar da jini. Wannan tsadar diesel ɗin nan, diesel tsadarsa ta isa. Komi yanzu bai da farashi. Wani ya ce muna ɗauko kaya daga Lagos zuwa kaza, mota muna ba da 250,000, yanzu an ce sai mun ba da 575,000. Duba ninki. To ku zo kayan abinci. Kwanan nan ake sai da shinkafa 16,000, 17,000. Yanzu shinkafa 24,000 ta gida, ba Thailand ba. Taliya kwanan nan ake sai da ita 3,400, yau taliya 4,100, 5,400, wata ma 6,000 in ta waje ce. Makaroni 3,000 kwanan nan ake sai da shi da 400, yau makaroni katan ɗaya ₦6,600. Man gyaɗa, Allah ji kan mai cin abinci da man gyaɗa. Man gyaɗa, man gyaɗa ko man kwantulora ko wace ce, man toki, kwanan nan ake sai da shi muna kukan 20,000, 21. Yau a garin nan man toki ya zama ₦30,000. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa, za su gaya muku. Manja kwanan nan muke sayan sa yellow jarka ɗin nan ₦15,000, yau manja a garin nan ₦23,000 da wani abu. Ina bayani ne saboda wasu ba su san kuɗin ba, don su san halin da muke ciki. Shi yasa nake bayanin, don wani bai gane ba.
Gishiri har shi ma ba a ƙyale shi ba. Daga 2,300 yanzu gishiri 5,400. Leda buhun gishiri. Madara da yaranmu suke sha ko muke shan shayi da safe, buhu na madara ta awo ɗin nan 22,000, yau ya zama naira 70,000. 70,000. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa su gaya muku. Gero 14,000. Yau buhun gero yanzu a garin nan a Dawanau in ka je sai ka ba da naira 22,000 kafin Ramadana ta zo, sai Allah ya san me zai faru. Gero wanda za a yi kunu a yi koko. Sabulun wanki, kowa sai ya wanke rigarsa a cikinmu, yana cikin abin da muke bukatarsa kullum muna amfani da shi. 7,300, yanzu sabulun wanki katan ɗinsa naira 14,500. Dawa, dawa abinci, buhunta daga 12,000 kwanan nan, yau sai ka cire naira 23,000 ka sai buhun dawa. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muke da tsananin buƙatarsu a rayuwa. Wannan shine ke faruwa. Kuma yanzu ina sauka daga mumbarin nan, farashin zai iya ƙaruwa. Komai da muke da buƙata na rayuwa, na ci da sha da sutura da sawa, hauhawa yake yi. To ina za mu je? Kun ga ba lokaci. Akwai tarihi na ƙasashe a baya da suka karaya, suka samu yaƙin basasa da rashin zaman lafiya. Babban abin da ya fara faruwa a ƙasashe shine tsadar al'amura, hauhawar al'amura. So na yi wannan bayani ne don na sauke nauyi a wajen Allah. Mahukunta waɗanda suke da hannu, suke da ruwa da tsaki, suka isa su faɗa, suka isa su sa, don Allah a tuna da halin da talaka yake ciki. In ba ku sani ba, gashi nan ku bincika a kasuwa. Kuma gwamnati tana da wannan, tana da jami'anta da suke shiga kasuwa suna ba ta farashin komai kullum. Me ya sababi? Allahu alam. Masana tattalin arzikin ƙasa, ya ya kamata mu inganta kasuwancinmu da mu'amalolinmu, mu fa duba wannan al'amari, tafiyar wannan tsada, tsada, tsada ba zai zo mana da alkhairi ba. Ba na maka maganar magani da mutum zai je sha, likita, asibiti, kwanciya a gado, larurori, haihuwa, menene, bukatu na yau da gobe. Subhanallah. Ya Ubangiji, ka yaye mana wannan bala'i, ka yaye mana wannan tsada, ka yaye mana wannan kunci. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu, masu bincikawa su lura me yake faruwa, kuma Allah ya ba su ikon ji su gyara. In 'yan kasuwanmu ne suke da mugun nufi, su kuma muna musu addu'a Allah ya gyara su, Allah ya sa musu tausayi. Fatanmu a wannan Ramadan ɗin ya zo a karya kaya, a sauƙaƙa shi don bayin Allah su samu sauƙi. A lokacin da a ƙasar nan kullum Kirsimeti idan za a yi, sai mun yi ta jin ana discount 50%, discount 30%, discount 10%, discount kaza. Muna da manya-manyan diloli musulmi waɗanda yawancin abincin ƙasar nan da ake mu'amala su suke kawo shi da kamfanoninsu. Ba za su taimaka wa mutane su sauƙaƙa farashin nan ba cikin arzikin da Allah ya musu, cikin abin da Allah ya ba su? A faranta wa Ubangiji, a ce Ramadan ɗin nan shinkafan nan an ba da rabin kuɗinta, a rinka sayan buhun shinkafa 10,000. Fulawan nan a karye kuɗinta, mutane su saya, farashi ya ƙasa, masu manja su rage, masu man gyaɗa su rage, masu kaza su rage, cikin arziki da dukiyar da Ubangiji ya baku, ku faranta wa talaka. Amma wannan tsadar, ina gaya muku, wallahi muka ci gaba tafiya a kanta, to ina gaya muku abin bai da kyau, labarin bai da daɗi. Fatan mu Allah ya yaye mana wannan bala'i. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka sa aljanna makomar mu, Allah ka ji kan iyayen mu, ka sa mu cika da imani. Allahumma izzina wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man bagha alaina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, wa thabbit aqdamana, wansurna ala alqawmil kafirin. Ya Allah, mun tuba, mun yi laifi, ka yafe mana. Ya Ubangiji, in fushi kai da mu, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame, Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha, Allah ka sa mu fi ƙarfin wannan rayuwa. Ya Ubangiji, kar ka jefa mu cikin matsi, ya Allah, kar ka jefa mu cikin kunci, ya Allah, kar ka jefa mu cikin tashin hankali. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka inganta kasuwancin mu, ka ɗaukaka 'yan kasuwan mu, ka ƙara musu ƙarfin jari. Allah ka yalwata mana, ka ba mu abin da za mu siya duk tsada, Allah ka ba mu abin da za mu siya duk tsada. Ubangiji Allah, kar ka kaskantar da mu, ya Allah, kar ka Tozartar da mu ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka isar da mu Ramadan lafiya. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.